وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Ubangiji zai zo domin hisabi wa bayi a ranar alkiyama. Allah ce ga mala'iku sahu sahu. Waji a yawma idin bi jahannam, a wannan ranar za a zo da jahannama. Yawma idin yatazakkaru al-insan, Allah ya ce a wannan rana dan adam zai yi shiru yana ta nazari yana tunani. Wa anna lahu dhikra, Allah ya ce wani amfani wannan tunanin zai yi shi. Tunani da nazari bayan an iso gun da za a yi hisabi, Allah ya ce wa anna lahu dhikra. Ya kula yana cewa ya laita ni kaddamtu li hayati, ya kai tona ina da ayyukan alkhairi na gabatar a rayuwana. Ashe kenan kun ga ya samu damar bai gabatar da ayyukan alkhairi. To duk inda ka ji mutum yana wannan faɗe-faɗen a filin alkiyama, dama aka bashi bai yi aiki da damar ba. Mu yi amfani da duk dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba. Mu yi amfani da dama da Allah ya ba mu. Ba lallai ne wannan daman ta maimaiti mana. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ko mafiya muhimmanci da ya kamata kowane musulmi ya yi shiri ma haka kafin shigan watan Ramadan shine warware duk wata gaba da ƙiyayya da take tsakaninka da wani musulmi. Kar ka bari a shiga Ramadan lokacin da za ka duƙufa wajen ayyukan alkhairi sannan a ce akwai wata ƙiyayya ko gaba tsakaninka da wani musulmi, wannan zai hana a karɓi ayyukanka. Ƙiyayya da gaba ana yin sa ne saboda Allah. Ka ƙi wanda yake Allah ya ƙi manzon Allah, ka ƙi wanda ya ƙi shari'ar Allah ya ƙi bin dokokin Allah. Kar ka ƙulla gaba da ƙiyayya da wani musulmi akan wani abu na rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allah yawm al-ithnain wal khamis. Annabi ya ce duk ranar Litinin da Alhamis ana bijirar da ayyukan bayi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai. Duk sati sau biyu, ran Litinin da ranar Alhamis, Allah zai ce a sake bijiro mishi da ayyukan da kai. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza na da'a ko na sabo. Lokacin da za a baje kolin waɗannan ayyuka sai ya ce to a buɗe mishi ƙofofin aljanna. Duk operation da kaji an ce kafin a fara an buɗe ƙofofin aljanna, to jin kai kawai da kai. Domin duk wanda aka sa mai hannu kawai wucewa zai yi. Duk inda ka ji an ce a buɗe ƙofofin aljanna, to Ramadan tun daga farkon ta har ƙarshen da ƙofofin aljanna a buɗe su. Sai annabi ya ce fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. To ina so a bijirar da aiki na gaba ga Allah ina mai azumi. Tunda duk ranar Litinin da Alhamis ake bijirar da ayyukan bayi a gaba ga Allah, annabi ya ce to Litinin da Alhamis zan yi azumi, domin in an zo baje ayyuka na ya zama da azumi a ciki saboda nauyin da azumi ke ci. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis, ba lokacin da za a bijirar da ayyuka ba. Annabi ya ce fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, sai a gafarta ma duk wani bawa da bai tarayya ma Allah da komai. Za a baje kolin ayyukanka, ga aikin wani, laifuffukan da suke cikin Ayyukan da ka aikata a wannan satin, Allah sai ce duka in yafe mishi. Illa rajulan kanat bainahu wa bain akhihi shahana. Annabi ya ce sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa wani musulmi akwai gaba da ƙiyayya. Allah sai ya ce in anziru hadaini hatta yastayya. Allah sai ya ce to waɗannan ku dakatar da ayyukansu, ba za mu duba ba har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Jama'a mun fahimta? Idan ayyukanmu na yau da gobe ana bijirar da su gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, annabi kuma ya ce yana azumi Litinin da Alhamis saboda a bijirar da aikin da azumi a ciki, to ina kuma a watan Ramadan wanda shi azumin shine mafi nauyi. To amma duk da haka Allah zai ce waɗanda suke da ƙiyayya da gaba a tsakaninsu a jinkirta duba nasu, a jinkirta musu gafara har sai sun yi sulhu. To kar ka je wannan gaban ta sabbaba maka a shigar Ramadan a fita kai ba a yafe maka. Domin annabi ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shiga har ya fita ba a mai gafara ba. Kai haƙuri, kai haƙuri, wal ya'fu wal yasfu. Allah ya ce ku dinga yafiya kuna kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ce ku ba ku so Allah ya dinga gafarta ku. Ka zan mai yafiya, ka zan mai afwa, ka zan mai yafiya, ka zan mai afwa, ki zan mai yafiya, ki zan mai afwa. Za ka samu musulmai biyu sun fi shekara 3 suna gaba. Wata za ka samu tun daga farkon Ramadan har fitar Ramadan ita da kishiyarta ba su magana. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine maganar suhur, cin abincin suhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi ya ce ku dinga yin suhur domin yin suhur akwai albarka a ciki. Duk abin da ke alaka da suhur, duk abin da ke alaka da abincin suhur albarka yake da shi. Cin suhur kawai yakan kara wa mutum albarka rayuwa. Tasahharu, annabi ya ce ku dinga tashi kuna suhur, fa inna fi sahuri baraka, domin cikin suhur annabi ya ce akwai albarka. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sahur akalatun baraka. Annabi ya ce kun ga suhur abinci ne mai albarka, fala tad'uhu. Annabi ya ce kar ku bar shi. Kun ji? As-sahur akalatun baraka. Annabi ya ce suhur abinci ne mai albarka, fala tad'uhu. Annabi ya ce kar ku bar shi. Walau an yajra'a ahadukum jar'atan min ma. Annabi ya ce ko da kurɓa ɗaya na ruwa ne ɗayan ku ya tashi yi kafin ya koma. Ka san ko da zai ce shi kar ma a tashe shi. Haka ne ko? To tashi ka ci suhur ɗin. Annabi ya ce ko ba ka sha'awar abincin, annabi ya ce ko ruwa ka kurɓa ka sha, ko da kurɓa ɗaya ne, annabi ya ce ka koma. Kamar wani ne ya ce me yasa? Annabi ya ce fa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Domin Allah da mala'iku suna salati masu yin suhur. To ko ruwa ka tashi ka sha, ka shiga cikin wadda a wannan asuba ɗin Allah da mala'iku suka ma salati. Akwai riba ko babu? Ko baka sha'awar abincin, annabi ya ce ko ruwa ka kurɓa ka sha in yi so ka koma. Ka shiga cikin wadda suka ci abinci mai albarka suka haɗu da albarkar sahur, kuma ka shiga cikin waɗanda Allah da mala'ikunsa suke yi musu salati. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine kiyaye azumi, kiyaye azumi, kiyaye azumi. Da yawan musulmai sun ɗauki azumi kawai wani abu ne da in ba a ci abinci ba daga lokacin da aka yi sahur zuwa faɗuwar rana, ba a sha ruwa ba ko ba a sadu ba, to an yi azumi. Ba shi ne kaɗai abin da ake buƙata a azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amal bihi wal jahl, duk wanda ba zai bar ƙarya ba in yana azumi, Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaidar zur ba, shaci faɗi, ya ɗorar da abin da bai ji ba bai gani ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar gulma ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar annabimanci ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar ashar da zage-zage ba, wal amala bihi, ko kuma a zo da jita-jitan ya ɗauka ya yi amfani da shi, wal jahal, ko wauta da rashin hankali, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce Allah ba shi da buƙatar wannan mutum ya bar abincinsa ko abin shansa. In dai ba zai bar waɗannan ba, annabi ya ce to Allah ba yi da bukatan ya bar cin abinci ko ya bar shan ruwa, domin zai wahalar da kansa. Maganganu miyagu, ayyuka miyagu, lokacin da mutum ke azumi sukan tauye ladan azumi, sukan nakasa mishi azuminsa. Annabi ya ce basa'in hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce da yawa suna azumi, Allah kaɗai ya san iya adadin wanda suke azumi. Annabi ya ce amma akwai wanda iya rabonsa a azumin kishirwa da yunwa. Kaga ai annabi ya tabbatar bai ci ba bai sha ba, tunda ya ce ya ji kishi ya kuma ji yunwa. Me yasa iya rabonsa kenan? Saboda bai kiyaye ba. Ashe kenan kaga azumi yana buƙatar shiri mai kyau. Ka dinga auna in Allah ya kai mu Ramadan bai da lafiya, ka dinga auna, ka dinga lissafi, ka dinga ɗauka wannan ita ce damar ka ta ƙarshe. Saboda ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da baka taɓa yin irinsa. Annabi ya ce duk wanda ba zai bar shaci faɗi ko maganganu na batsa ko munanan maganganu da faɗin abin da bai dace ba in ya ɗauki azumi ko aiki da hakan, Allah ba shi da buƙatar mutumin nan ya bar abincinsa ko abincinsa. Zai iya yiwa ka yi azumi, ka yi azumi, kuma an saka a cikin masu azumi, amma ka tashi babu ladan azumi, ne aka yi? Ba. Ka kiyaye azuminka, ka zama mai kamun kai wajen zama da bai dace ba, kai mai azumi. Annabi ya ce ko zagin ka wani yayi ya gaya ma bakar magana in kana azumi ba a baka dama karama ba. Annabi ya ce ka ce ina azumi. Ka kiyaye sharrance sharrance wa bayin Allah a kowane lokaci, balle a lokacin azumi. Yana daga cikin abin da muka tattauna shi ne addu'a. Addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba wani abu mafi daraja a wajen Allah kamar roƙon Allah. Laisa shay'un akrama ala Allah, ba wani abu mafi kima da daraja a gun Allah. Ba abun da yafi kima a gun Allah kamar roƙon Allah. Domin duk lokacin da ka dukufa za ka roƙi Allah, to kusan ka zo da duk abin da ake buƙata na haƙoƙin Allah. Daga lokacin da ka ɗaga hannu za ka roƙi Allah, to abu na farko yanzu ka yarda kai kaskantacce ne, za ka roƙi shi. Ka yarda ka kasa, ka zo wajen yadda zai iya, za ka roƙe shi da sunansa. Ka yarda yanzu kai bawa ne, yanzu za ka roƙi Ubangijinka. Idan ka ce rabbana, kaga Ubangiji ne kenan, yanzu ka yarda kai bawa ne. Idan ka ce ya Allah ko Allahumma, yanzu ka yarda duk iyayen gidanka suna zaune abinci. Ba dama shi kaɗai ne abin bauta ba? To yanzu duk kufarka a gaban shi, ai ka yarda kowa ya kasa ne. Ka yarda shi ne abin bauta, ka yarda shi ne Ubangijinka, ka yarda shi ne mai biya maka bukatunka. Annabi ya ce laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. To Ramadan wata ne na roƙon Allah. A wani hadisi annabi ya ce addu'a huwa ibada. Addu'a fa shine asalin bautan Allah.
Addu'a, kai shiri wa roƙon Allah. Addu'o'i zafafa ka haddace su. Ka shirya ka kintsa kowane lokaci ana buƙatar roƙon Allah, amma a Ramadan ƙofofin amsa addu'ar a buɗe su. A buɗe su. Ƙofofin amsa addu'ar a buɗe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi ya ce ita addu'a tana amfani, tana da tasiri akan abin da ya sauka da abin da bai sauka ba. Yau ga wata matsala ta sauka, ga wani bala'i ya sauka, ana cikinsa. Annabi ya ce to addu'a maganinsa ne da ma abin da bai so ba. Addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi ya ce addu'a tana da amfani akan abin da ya sauka da abin da bai sauka ba. Wa innal bala'a la yanzilu. Annabi ya ce bala'i yakan sauko. Fa yatalaqahu du'a. Addu'a sai ta je ta tinkare shi. Fa ya'talijani ila yawmil qiyamah. Annabi ya ce su yi ta buga buga har a tada alƙiyama, ko ba ku san me yake faruwa. Masifar za ta taso. Annabi ya ce addu'a ta je ta yi atakin ɗinka, ta yi nan ta tare, ta biyo nan ta tare, ta yi ta can ta tare, kai kana ta bacci har ƙarshen rayuwarka wannan masifar ba za ka ganta ba. Annabi ya ce addu'a ta je ta yi atakin ɗinka. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa addu'a'u aduwwul bala. Babban abokin adawan bala'i shine addu'a. Fa alaikum ibadallahi bi du'a. Annabi ya ce bayin Allah na hore ku da roƙon Allah da yin addu'a. Saboda haka lokaci ne na roƙon Allah. Lokacin shan ruwa, lokacin shan ruwa. Annabi ya ce duk wanda ya roƙi Allah ya jira lokaci. Me yasa ya ce? Ya ce ba a mai da addu'a a lokaci. Ba a mai da addu'a a lokaci. Ka yi shiri, ka kaskantar da kanka ma Allah, ka tuba daga laifuffukanka, tuba na gaskiya. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin miyagun ayyukanka. Abinda za mu ɗora a kai abu na gaba shine karatun Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Watan Ramadan shine best na Alƙur'ani. Ina ne cibiyar Alƙur'ani? Watan Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan a cikin muka saukar da Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Shi yasa ka dubi ko ina masallacin da ake Sahihul Bukhari, Ramadan ya shiga sai a ajiye sai a ɗauko Alƙur'ani. Inda ake Muslim sai a ajiye a ɗauko Alƙur'ani. Inda ake Riyadus Salihin a ajiye a ɗauko Qur'ani. Me yasa? Saboda watan na Alƙur'ani. Kar ka yadda a yi wannan yayin a gama da kai. Kar ka yadda. Duk shekara, duk shekara, duk shekara a watan Ramadan mala'ika Jibril ke zuwa ya ma annabi bisa Alƙur'ani. Yakan zo su yi darasu na Alƙur'ani duk shekara a watan Ramadan. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhu Alƙur'an. Duk dare a watan Ramadan mala'ika Jibril zai zo manzon Allah su yi darasu na Alƙur'ani. In ya tafi kuma ya tafi. A shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, sai ya ga sun yi sauka a kafin rabin Ramadan. Sai ga mala'ika Jibril ya dawo ya ce a sake darasu na biyu, jikinsa ya bashi. Yake gaya wa Isa na Fatima, Ya ce duk shekara sau ɗaya muke darasu na Alƙur'ani, wannan shekarar mala'ika Jibril ya zo ya ce sau biyu za mu yi darasin Ƙur'ani. Ya ce jikina yana ban lokaci ya yi. Ya ce mata amma ki kwantar da hankalinki, a family na ke da ki fara bi na. Sallallahu alaihi wasallam. To kar ka yadda Ramadan ya zo ya wuce ba ka da tsari na Alƙur'ani. Kai da ka zama makarancin Alƙur'ani ko ka zama gwani a cikin Alƙur'ani, ka samu lokaci da tsari mai kyau na karanta Alƙur'ani da kuma tadabburi cikin ayoyin Allah. Ka dinga nazari game da saƙon da ayoyin suke ɗauke da shi. Ka ba da lokaci ma waɗanda suke bukatan koya da kuma a karantas da su Alƙur'ani. Ka samu lokaci na ba da gudumawanka wajen karantas da su Alƙur'ani. Wanda yake da hali ya sayi Alƙur'ani, ya nemi Alƙur'ani, haka ne ko? Ya ba ma bayin Allah, domin a watan Ramadan yawaita bukatun Ƙur'ani ya kanka. Haka ne ko ba? To duk wanda yake da buƙata ka saya ka bashi. Kar ka bari a barka a baya game da hidima na Alƙur'ani a watan Ramadan. Kar ka yarda yadda Ramadan ya same ka ce ya fita ya barka haka. Baka more ba, baka more. Kar ka yarda. Wadda bai iya ba, wadda bai iya karatun Alƙur'ani ba, kar ka yarda watan Ramadan ya zo ya fita yadda ya shiga baka iya Ƙur'ani ba kuma ya fita baka iya Ƙur'ani ba. Ka ware ma kanka yalla cewa wannan wata gudan ka ware shi za ka yi course akan Alƙur'ani. Idan baƙaƙe ne baka iya baka duƙufa. Idan karanta Alƙur'ani ne baka iya baka duƙufa. Ka samu malami wanda zai karantas da kai, ka ba da wannan wajen ma Alƙur'ani. Gobe idan an fita Ramadan kai ma za ka iya ɗaukan Alƙur'ani ka karanta. Kar ka yarda Ramadan ya shiga ya fita a yi hidima game da Alƙur'ani a ce kai baka ciki. Kar ka zama cikin waɗanda suke rage lokacinsu da kallon fina-finai. Eh, akwai wanda lokacinsa a Ramadan yakan je ya zauna ne ya ta kallon fina-finai. Shi da shi yake rage lokacinsa. Mafi tsadan abin da Allah ya baka a rayuwa bayan imani da hankalinka da duk abin da ya shafi gudanarwar rayuwarka, lokaci. Kar ka yadda lokacin ko minti ɗaya ne ya tafi a banza. Kar ka yadda. Idan baka iya ba, ka yi ƙoƙari ka koya. Wannan wata na Ramadan ya zama wata ne na musamman da za ka yi course na musamman game da Alƙur'ani. Game da Alƙur'ani. Ya zama wata ne na musamman da za ka yi course game da Alƙur'ani. Idan kana da aboki wadda za ku samar da tsari na karɓa ma juna Alƙur'ani, ku yi tsari. Wannan ya saurari naka, kai ma ka saurari nashi. Idan kuna da tsari na kwaikwayo ko koya na tafsirin Alƙur'ani, shikenan ku je ku samu inda za a dinga ba ku ko da aya ɗaɗɗaya ne don ku san ma'anonin ayoyin Ƙur'ani. Ya zama dai an dama da kai a hidimar Ƙur'ani a watan Ramadan. Yana daga cikin abin da ya kamata ka ba da muhimmanci sosai gare shi a watan Ramadan shine sallan dare. Sallan dare. Ka san wani ko ashan wannan da ka gani ashan ana idaro da sallan isha zai wuce ta yi da Ki same shi yana ta dubin na wayansa. Malam, in Ramadan ya wuce za a sake yin ashan? In Ramadan ya wuce za a sake yin ashan? Waya kan ai ga ga. Waya kan ai ga ga. Kama kai ka fara. Kama kai ka fara. Ka kuma gano abin da zai amfane ka. Idan an fara ana so a gama da kai. Annabi ya ce duk wanda aka fara sallar da shi aka gama da shi, Allah zai rubuta mishi daren gaba ɗaya ya ƙare shi yana sallar dare. Kar ka ce to bari ka yi rabi, can an jima za ka yi rabi, a gama da kai. Idan an tashi da daddaren, in ma kana da fahimtar a ƙara a kan raka'a 11, shi kenan sai ka tashi ka yi bibbiyunka ƙari a kan wadda ka yi. Wuturi ce ba za ka maimaita ba, amma in an fara da kai ka tsaya a gama da kai, ko bacci ka je ka yi har lokacin suhur, annabi ya ce daren duka za a rubuta maka kai. An rage ma hanya ko ba a rage ma? An rage ma hanya. Idan ka bi liman kuka yi asham har kuka gama, an gama, an gama, an tashi an watsi, annabi ya ce za a rubuta ma ladan daren duka kayi shi ne kana sallah. To ba shi kenan. Jama'a muna fahimta? Ku kiyaye. Annabi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaya sallan dare na watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai yi a matsayin abin da yake neman sakayya a wajen Allah, annabi ya ce an gafarta mai duk abin da ya gabata na laifuka. Amin. A goman ƙarshe akan fita tahajjud ko? Idan aka zo goman ƙarshe, Nana Aisha ta ce manzon Allah yakan ɗaure gyattonsa da kyau. Idan a cikin waɗannan garuruwan ake lalumo Lailatul Qadr. Kar ka zauna kana a'a 21, 21, kawai shirya musu duka. Dukan dai tana dai ciki, tana ciki. Eh, a haɗu kawai. Eh, Lailatul Qadr a haɗu kawai. Eh, Allah ya samu dace. Kar ka yi wasa da damar kai. Kar ka yi wasa da damar kai. Da Allah ya ba da labarin waɗansu munafukai a cikin, ina jin suratul Hadid. ‘Yan uwansu suna tafiya a cikin haske, sai su ce musu, ku ɗan dakata, mu ɗan ga haske, mu ga gaban mu da hasken ku. Suka ce musu, to da ba tare da ku muke a duniya ba, komai tare muke yi ba. Sai musu tare muke yi, amma ku a duniya kun fitini kanku, kun fitini kanku. Wai sunuka mutum ya je na buga sunuka har 12 dare.
يوم يقول المنافقون والذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
To lokacin da ake tafiya yunaduna kun sai su kira su, unzuruna nakata bismin nuri, su ce ku ɗan jira mu, domin sun san su. Wanda ya san wani zai ce wane ka ɗan tsaya in biyo ka, ni ma hasken ka da ka gabana da shi. Qalu su musannakum ma'akum, qalu in tu wara'akum faltamisu Nura, sai ku je duniya kuma ku nemi hasken mu ma ba nan aka ba mu duniya muka yi aiki muka samu.
Sai su ce musu alam nakum ma'akum, to a duniyan ba tare da ku muke komai, ba tare muke yi ba? Qalu bala, su ce haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum. Ku dai tun a duniyan kun fitini kanku, kun azazzabi kanku. Wata rabbastu, kuka dinga dako ku ga irin masifar da za ta afka musu. Wartabtum, kuka yi kokonto game da addini da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa garratkum al-amaniyu hatta jaa amrullah, burace burace suka ruɗe ku har al'amarin Allah ya zo. Akwai abin da idan ka kalle shi game da rayuwar mutane, wani abu sai ya baka. Yanzu dai ko irin waɗannan wasanni suna ci a wani a Najeriya, ya kamata ya ce kai kana da lokacin yin sunuka. Saboda Allah, ka kalli rayuwar da mahaifinka yake ciki, ka shiga gida ka je ga mahaifiyarka, ka ga rayuwar da ƙannenka suke ciki. Kana da hankali, kana da lokacin zuwa ka fitar da su? Jama'a mun fahimta? To haka rikici a kan mutum sun wani mai sunuka. Na ce ai in ba ka bari ba, shi Allah ta lala yake. Idan Allah ya shirya mutum talala, lokacin da kake da ƙarfin ka a yanzu, duk wannan tsiyin za ka iya bari ka sha. Domin in ka bari za ka iya zuwa ka je ka koyi walda, ko ka je ka koyi kafinta, ko ka samu solution ga barin wannan. To idan aka ma talala sai a yi ta jan abin, a yi ta jan abin, sai ka je shekara 40 sai a toshe ƙofar sunuka. A lokacin kuma baka isa ka dawo ka koyi ɗinki ba, baka isa ka dawo ka koyi tela ba, baka isa ka koma ka shiga makaranta ba. To haka rayuwar za ta karɓare. Ƙarshe kuma ka ce ta zo gida gaishe ku, ka tambaye ta 500 ko 1000 ta baka. Saboda a lokacin da ya kamata ka yi abin da ya dace, haka ne ko ba ka ba ne? Mutum nawa ne za a kama shi a irin wannan rikicin, kannansa ne za su haɗa kuɗi a jari kai sa? Saboda a lokacin to tun kana da dama ka fita akan wa'annan abubuwa, ka je ka yi abin da ya dace. Al'ummarka tana da buƙatar ka, addininka yana da buƙatar ka, iyayenka suna da buƙatar ka, kai kanka kana da buƙatar kanka, gobe ko jibi ƴaƴanka suna da buƙatar ka. In ka yi ƴaƴan za ka je ka koya musu sunuka ne? Kaga kai yanzu abin da ka ƙware a kai, ƴaƴanka ba su buƙatar abu, abin da kuma suke buƙata ba ka iya. Jama'a mun gani? Abu na gaba shi ne ciyarwa a watan Ramadan. Yana daga cikin mafi tsadar abin da ake so a ga yana gudana a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri ghayra annahu la yunqas min ajri sa'imi shay'a. Annabi ya ce duk wanda ya tanadar da buɗe baki wa mai azumi yana da kwatankwacin ladan wadda aka ma buɗe baki. Annabi ya ce kuma ba tare da an tauye ladan shi wadda aka ma buɗe bakin tukunna a ba mu wadda ya mishi buɗe baki ba. Jama'a mun fahimta? Malam, gara basar da take cikin wannan ta kai duk ƙanƙantan abin da ke hannunka kai maka yi. Wato idan aka yi azumi sai ka shirya wa mutum ɗaya shan ruwa, sai ya yi buɗe baki da abin da ka tanadar mishi, to duk abin da aka bashi na ladan azuminsa a yau, jama'a mun fahimta? Haka kai ma mai buɗe bakin da ka shirya buɗe bakin haka za a baka. Amma kun gane misali? Idan ka ma mutum buɗe baki, muƙaddara yau ladan da Allah ya bashi na azuminsa na yau lada 1000 ya bashi, to kai ma sanadiyar shirya mishi buɗe baki za a baka lada 1000. To akwai wadda za ka mai buɗe bakin ka samu ladan da ka samu a azuminsa ya fi ladan da kai yau ka samu a azuminka. Domin wataƙila kamun kansa da kiyaye azuminsa da sarrafar da lokacinsa a kan abin da ya dace ya fi naka.
Amma kuna fahimta? Saboda haka idan mutum ya shirya wa mutum 30 buɗe baki, to mutum 30 ɗin nan duk abin da aka ba su a ranar na azuminsu za a ba mu wannan da ya shirya buɗe baki. Kaga idan mutum 30 suka ci abincinsa, kaga shi ya haɗa Ramadan farko tun a ranar farko. Amma mun gane misali? Idan ya shirya wa mutum 60 abin shan ruwa, to yanzu za a ba shi ladan azumin mutum 60 na Ramadan. Jama'a muna fahimta? To akwai wadda wannan abin buɗe baki da ake yi na kunu da ƙosai da dai irin waɗannan abubuwan, mutum 100 zai iya ba su buɗe baki. To sai dai ka shiga fara mutum ka ga abinci kala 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 sun fi kala bakwai. Maƙwabtansa suna layi a kan kunu. To bare bana, bare bana. Saboda haka muna kira ga hukumomi don Allah ku duba yadda azumin bana zai gudana. Ku shiga cikin al'amari. Ku shiga cikin al'amari. Dukiyar al'umma tana hannu. Kuɗaɗen da kuke gudanarwa da su dukiyar jama'a ce. Ku dubi me ya dace da rayuwarsu. Duk abin da za a ma ɗan ƙasa a yau, duk abin da za a ma ɗan ƙasa, duk muhimmancin abin bai kai abincin da zai ci ba. Bai kai. Duk ƙimar abin, duk yadda yallaɓai kake ganin muhimmancin abin, yau bai kai abincin da za ku samar wa mutane su ci. Mutane suna cikin wani yanayi. Ku labari kuke ji, saboda babu a cikinsu, babu cakuɗuwa da su. Wata baiwar Allah shekaran jiya ta kai shekara 70 a rama. Malam Nuru shi ya zo kiran a majalisi muka je muka same. Wallahi tallahi naira 100 Malam Nuru ya ɗauka ya bata sai ta fashe da kuka. Ta ce wallahi tun da gari ya waye ba ta sa komai a bakinta ba. A lokacin kuma mun tashi a karatun zaure na majalisi kenan. Kaga kusan ƙarfe 6. Ta ce wallahi tun da gari ya waye ba ta sa komai a bakinta. Malam Nuru na ga ya taho yana kuka. Na ce shi Malam Nuru ya faru? Ce malam ka zo. Muka je muka same ta. Abinda take nema abinci, mata suke gaya mu an nemi a bata gari ko wani abu, ta ce ita a bata abinci kawai ta ci. Ta ce in an bata garin yaya za ta yi da shi? Ta ce wanda zai karɓi ɗanyen abinci ba yana da abin da zai haɗa ya yi ba ne? Wallahi. Kaga wannan matar, wallahi wanda suke mulkanta sai an tsida su akan matan nan. Domin akwai kuɗinta a hannunsu, akwai hakkinta a hannunsu, akwai hakkinta a hannunsu. To wannan fa ruwan dare ne, ruwan dare ne. In dai maganar abinci ne, yanzu ba abin da za ku ma jama'a, a yanzu dai ba abin da za ku ma jama'a mafi amfani gare su kuma ku samar musu da abincin da za su ci. Masu hali mawadata ku shiga cikin abu. Dukiyarka, dukiyarka Allah na ba da ita ne ya danka ta don amfanin bayi gaba ɗaya, ba don amfanin ka ba, don amfanin ka kai kai ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan iktasahum bin ni'am limanafi'il ibad. Allah na da waɗansu bayi na musamman wanda ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce don amfanin bayinsa. Yukimuhum fiha ma bazaluha. Allah na tabbatar da su a cikin ni'imomin matuƙar sun watsa wannan ni'iman a cikin bayi. Fa idza mana'uha, annabi ya ce idan suka riƙe suka ƙi su watsa, ako akaza minhu fa hawwalaha ila ghairi, sai ya ɓace a hannunsu Sai ya miƙa ta zuwa ga wasu. Duk ni'imar da Allah ko ƙwarewa kaga kai ƙwararre ne a harkar makanikanci, Allah ya maka wannan baiwan ne don amfanin jama'a. Ba laifi ka karɓi kuɗi in an biya ka kuɗin aikinka, amma dai ka san wannan ba abu ne da aka baka don buƙatar ka kai ɗayanka ba. Duk lokacin da ka ganka da wata ni'ima, ilimi ne, to an baka ne don jama'a su masu amfani. Ɗazu nake ganin wani bawan Allah da ya buɗe masararsa yana sai da ita 550 50. Ɗazun kaga layi da aka yi 550 mudu layi. To akwai mutum ɗaya da buhun zai iya ba da buhu 1000 a raba wa mutanen unguwarsu. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da damar nan. Masu hali, mawadata, 'yan kasuwa, ku shiga cikin wannan al'amarin, Allah zai muku sakayya mafi girma. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayyul nasi ahabbu ila Allah wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Yace mishi a cikin mutane wa Allah ya fi so, a cikin ayyuka na alkhairi wani aiki Allah ya fi so? Annabi ya ce ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum lin nas. Mafi soyuwan mutum a wajen Allah shine wanda ya fi amfanar da mutane. Wa Allah ya fi so a cikin mutane? Annabi ya ce wanda ya fi amfanar da mutane. Wa ayyul a'malu wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki ne ya fi soyuwa daga cikin ayyuka abun Allah? Kana ya ce sururun tudkhiluhu ala muslim, farin ciki da ka shigar da shi wa musulmi, ka shigar ma wani bawan Allah farin ciki. Aw takshifa anhu kurba, ko ka yaye mishi wata damuwa. Aw taqdiya anhu daina, ko kuma ka biya mishi bashi da ya dame shi. Aw taqruda anhu ju'a, annabi ya ce ko ka kore yunwa da barinsa. Annabi ya ce wannan aiki shine aiki mafi soyuwa daga cikin ayyuka a wajen Allah. Ka yi ƙoƙari iya abin da za ka iya. Idan kana da hali, ka samar da wata cibiya na ciyarwa bayan Allah su zo su ci abinci. Idan ƙarfinka bai kai ka yi haka ba, to ka yi ƙoƙari ko mutum uku ko biyu ko huɗu ko biyar ka ɗauke musu nauyin abin da za su yi buɗe baki ko su sha ruwa da shi ko abincin da za su ci, ko da mutum biyar ne zuwa ƙarshen Ramadan. Ka yi ƙoƙari, in mutum ɗaya ne ka yi iya ƙoƙarinka. In mutum ɗaya ne ka yi iya ƙoƙarinka. In mutum ɗaya ne ka yi iya ƙoƙarinka. Ku taimaka wa bayan Allah, ku taimaka wa bayan Allah. Waɗanda suke da hali, ku fito da abin da kuke da shi wadda Allah ya ba ku, ku taimaki bayan Allah. Dukiya duk inda ka ganta, Allah ya ce ta wace, wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allah ya ce ku ba su daga dukiya ta da na ba ku. Ta wace ce? Ta Allah ce. Shawara ce. Idan masu hali da hukumomi da 'yan kasuwa da duk waɗanda suke da dama sun ɗauki irin waɗannan shawarwari da ake ba su, za su yi farin ciki da abin da suka yi. Idan sun ƙi, za su yi da na sanin haka. Wata ran za ka ce an taɓa gaya maka. Zai zo ya wuce ko ba zai wuce ba? Zai wuce. Zai wuce. Damar da kake da ita za ta wuce, ko kai ka wuce, ko wadda aka ce ka taimake shi, ka ƙi ka taimake shi, zai wuce. Alhaji Mustapha yake ba mu labari, na taɓa gaya muku wannan abin da ya faru. A nan cikin anguwansu, wata mata ce take naƙuda cikin dare tana bleeding. Hankali ya tashi, mijin ya fito bayi da abin hawa, ya roƙi maƙwabcinsu ya taimake su da mota a kai ta asibiti. Ya yi walawala walawala, motar da ake fita da ita ba ta nan, an fita da ita ba a dawo da ita ba. Kaga ai motar hawarsa kenan ba za a ɗauki mai naƙuda ba. Ya hana. Da safe ya fito sai ya ga ƙofar gidan makwabcin a tare. Sai tambaya ne aka ce matar da aka nemi aron mota a kai ta asibitin nan da ta rasu. Kaga mota ta zama motar banza.
Ai motarka wadda ma ta fi dacewa a ɗauka irin waɗannan. To shi yana ganin wata kar a ɓata mai mota da jini, kar a ɓata mai mota da kazanta, ko kuma motar ta wuci a ɗauke talaka a ciki. Mota dai ko ka so ko ka ƙi za ku rabu da mota. Za ku rabu, za ku rabu, za ku rabu. Mota za a zo a sa ta a gado. Wani ne zai so ya auri matanka ya hau mota. Haka ne ko haka ba? Haka ne. To ku shiga cikin hidimar bayin Allah. ‘Yan uwa masu albarka, mu dukufa wajen addu'a musamman a cikin wannan wata na Ramadan wa ƙasarmu. Matsalar ƙasarmu banda Ubangijinmu ba mai warware mana ita. Mu dukufa a Ramadan da roƙon Allah kan ƙasarmu. Allah ya zaunar mana da ƙasar nan lafiya. Waɗannan fitintinu da suka addabe mu, Allah ya ɗauke mana. Wannan tsanani da kunci da ake ciki da tsadar rayuwa, Allah ya ɗauke mana. Mu dukufa wajen yi ma shugabanninmu addu'o'i na alkhairi. Mu dukufa wajen musu addu'o'i na alkhairi. Mu dukufa mu sa ƙasarmu a gaba. Muna masu roƙon Allah ya kawo mana ɗauki akan al'amarin ƙasar. Kar mu yi ƙasa a gwiwa. Ramadan dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, to muna da damammaki na dukufa da ƙasƙantar da kai wajen roƙon Allah akan al'amarin ƙasa. Muna roƙon Allah ya daidaita mana al'amuran. Allah ya sa alkhairi da albarka a cikin rayuwarmu da kuma ƙasar nan. Abu na ƙarshe, akwai wani bawan Allah da muke tare da shi a nan tsawon shekara da shekaru, wanda ya tashi tsaye wajen gina mana masallaci da za mu gudanar da karatuttukanmu da ibadoji. Ina roƙon ku sa shi a cikin addu'o'inku musamman a cikin watan Ramadan. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ya ma ‘ya'yansa albarka. Allah ya shirya mishi ‘ya'yansa. Allah ya sa ba zai ga abun ƙi ba a cikin zurriyarsa har abada. Waɗannan ayyuka na alkhairi Allah ya sanya mishi a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah ya sa wuta ba ta da rabo a kansa ranar alkiyama. Allah ya ji ɗan mahaifinsa, Allah ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya da imani. Allah ya ƙara albarka a cikin kasuwarsa. Allah ya zama gatansa, Allah ya jibanci al'amarinsa. Tun lokacin da aka fara aikin masallaci, akwai ‘yan uwa da yawa da suka yi ta tuntuɓa na ko akwai damar da za su sa wani abu na gudumawansu wajen aikin masallaci. To har yanzu dai ba mu buɗe wannan ƙofar ba tukunna. Domin ya so ya yi mamaya ne gaba ɗaya akan aikin masallacin. So ni kaina jagoran masallacin sai da muka kai ruwa rana kafin ya yarda ni zai bar min wani ɓangare na aikin nima ne. To kaga ni ma direba, to kaga me ele, to muna roƙon Allah ya karɓa. Saboda haka nan gaba da yake wajen ban waje ne, kuma muna fatan ya zama santa insha Allah. So idan muka ga gaba ko dama ta a shigo din, za mu sanar da 'yan uwa a shigo. Amma dai a daidai yanzu a yi ta mana addu'a. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah ran da aka ga watan Ramadan washe gari za mu fara tafsiri. Ran da muka ɗauki azumi na farko, to insha Allah a wannan ranar za mu fara gabatar da tafsirin Alƙur'ani a masallacin Estaji daga ƙarfe 4:30 ko 5 zuwa awa 1 da muka saba yi kowace shekara. Sannan bana za mu shiga suratul Fatir insha Allah. Muna roƙon Allah ya tausaya mana, ya riskar da mu Ramadan. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwan ayyukan alkhairi. Laifuffukan mu Allah ya yafe mana. Allah ya datar da mu da ayyukan da zai yarda da mu duniya da lahira. Allah kuma ya sanya mana a cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma. Na an ba da hutu kenan. Eh, yanzu mun ba da hutu, sai kuma in mun shiga Ramadan kawai sai dai mu haɗu a wajen tafsiri. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.